So ga tutorial akan yadda ake yin wannan amazing trick ɗin. Trick ne da zaka iya amfani da kowane can, inda 33 cl ne, ko mai tsawo ko mai tsawo, as long as yana da wannan ɗan ramin. So wannan ramin shi ne yake ba da daman trick ɗin har ya yiwu. So abin da za ka yi farko shine ga hannunka wannan za ka ɗauka, iskan nan ake son ka shanye da hannunka. Ta ya za ka yi shi? Ta hanya ɗaya ne. Idan kuka lura, nan wurin akwai wani ɗan tudu, so a nan za ka saka wannan hannun naka ya shige ciki. Kun ga yadda na yi? Ga angle ɗin nan. Idan ya shige ciki, daga nan sai ka fara a hankali, ka fara janyo shi, ka murza shi, sai ya shigo. Da ya shigo zai makale. Kun gani? So za ka ta practice ne har ka iya yadda zai iya daɗewa. Ka tabbatar ka shanye iskan gaba ɗaya da ke ciki. Da kayi zai makale. So kalla ku gani. So ka tabbatar babu iska. Kun gani? Ya makale. So you have to practice sosai, ka yi practice sosai. So a duk inda ka tsinci kanka, ko table, kun gama shan drink tare da friends ɗinka, ko kun koma dai ina ka tsinci kanka, abu ne mai sauki. Kawai zaka fito da wayanka ne, ka dan motsa, sai ka ce, "To, bari nuna maku wani abu." Da mutane sun zo, sai ka daura. Zaka iya yin shi prejudging kawai, kai haka, sai dai kawai a ga ya makale, a ta mamaki me ya faru. Ka yi tricking mutane. So this is the tutorial. So amma kuma akwai wasu abubuwa guda biyu haka da ya kamata in ƙara gaya maku domin ya ƙara taimaka maku wurin yi. Na farko, abin da zaka fara sakawa a mind ɗinka shine trick zaka yi. So idan har zaka yi trick, ka tabbatar da cewa ka kai ka ci idan mutane ba san me zaka yi ba. So zaka ɗan yi pre, ka ɗan ɓoye haka, so that sai ka yi shi. Zaka iya ko kana zaune irin kawai kana discussing da mutane, ka yi haka har ka janyo shi tsakiya, ya makale, sai ka ce masu, "Kalla ku gani, zai yi kaza." So za ka iya amfani da reaction ko kuma misdirection, kai snapping hannunka in order to make mutane cewa su deceive, kai deceiving din mutane. But amma kowane hanya ka bi is okay. So this is how this trick is done. So I hope you will enjoy it and you will like it. And if you have any question ko kana da wani abu, ehem, na manta, last but not the least, ka tabbatar hannunka yana ɗan lema kaɗan, saboda in hannunka ya bushe easily yake iya fita. So wannan abu ne da na yi realizing when I was practicing. Ka tabbatar da cewa hannunka yana da ɗan lema ko kaɗan, ko haka yi hannunka zai ɗan yi gumi kaɗan, so it will enable it yayi. Da kayi zai kama, shikenan, fine. So I hope you enjoy it. Please, idan har ka yi nisa ka zo a nan a cikin bidiyon nan, please don't forget to like. Sannan please don't forget to subscribe and comment and share idan kana so. Na gode very much. Sai kuma mun ƙara haɗuwa sati na gaba, inda kuma zan ƙara kawo muku another trick.